العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna ranar Litinin, watan Ramadan yana da kwana 22, 1445 Hijiriya, kuma yau 1 ga watan 4, shekara ta 2024 miladiya. Yau Allah ya kamu domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma da muka saba yi a wannan majalisi na unguwar Rogo Roundabout da ke cikin birnin Sokoto a arewa maso yammacin Najeriya. Muna suratu Hud alaihi salam. Wannan shine zamanmu na biyar a cikin wannan sura. Za mu tashi aya ta 50 insha Allahu. Mun karkare tarihin Annabi Nuh, za mu shiga tarihin Annabi Hud alaihi salam. Bismillah al-ramma.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إن أنتم إلا مفترون. يا قوم لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على الذي فطرني أفلا تأكلون. ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة بعد قوة.
Ila quwwati.
ويزدكم قوة إلى قوتكم ولا تتولوا مجرمين.
Hasbuk. Allah madaukakin sarki bayan ya gama bawa manzon Allah sallama labarin Annabi Nuhu alaihi salam, sai ya biyo shi da mutane na biyu bayan Annabi Nuhu, su ne Adawa. Su kuma Adawa sun rayu ne a waɗansu kwazazzabai da ke yammacin Hadramaut. Ita Hadramaut ita ce a yanzu tana nan cikin ƙasar Yaman. To tsakaninsu da Oman da Yaman, a wuraren nan su Adawa suke. Su kuma Adawa ana danganta su zuwa ga kakansu Adu ibn Us ibn Iram ibn Sam ibn Nuh alaihi salam. Bayan Allah subhanahu wataala ya halakar da Annabi Nuhu, ya halakar da mutanen Annabi Nuhu, ya tseratar da zuriyar Annabi Nuhu, kuma sun ci gaba da haihuwa. To 'ya'yan Annabi Nuhu sun fara cika duniya, an fara samun su, sun fara yaɗuwa. To daga cikin waɗanda suka yaɗu akwai jikokin Samu ɗan Nuhu, wanda yana da ɗa wanda yake ake kiransa Iram, wanda ƙarƙashin zuriyar Iram ɗin ne aka samu Adu. Su kuma Larabawa ne min al'arabil ba'ida, wanda suka zauna a wannan yankin da aka faɗa. To malaman tarihi suna faɗa cewa bayan jimawa da halakar da mutanen Annabi Nuhu alaihi salam, to wayannan jikokin jikoki da suka tashi sai suka dinga ƙirƙirar hotuna da mutum mutumi suna sassaƙawa na wayansu mutane da aka sani nagari wayanda suka rayu bayan ɗufana. To daga baya kuma su ma sai suka ci gaba da bauta musu. To suna cikin wannan bautar sai Allah ya aiko Annabi Hud, wanda ɗan uwansu ne na ƙabila, sunansa Hudu ɗan Abdullahi ɗan Riyahu ɗan Alkhuludu ɗan Adu ɗan Ausu ɗan Iramu ɗan Samu ɗan Nuhu alaihi salam, kamar yadda wasu daga cikin littattafan nasaba suke faɗa. Sai Allah ya aiko Annabi Hud. To su Adawa Allah ya yi su mutane ne manya-manya masu girman jiki, wanda Allah subhanahu wata'ala ya halicce su da girman jiki, wanda bisa dukkan alamu bayan su ba a halicci mutane a baya waɗanda suke da girman jiki irin nasu ba. Bayan nan kuma Allah ya yi su da ƙarfi na fitar hankali. Sai ya zama suna bautar gumaka. Kuma bayan bautar gumaka Allah ya hore musu arziki na noma a inda suke. Kuma bayan nan suna da dabbobi da suke kiwo, suna samun nono. Sai ya zama sai su zo su samu kan tudu mai girma, sai su yi gini. Amma nan za a ce sai su yi gina.
Sai su tsaya a saman ginin suna yi wa mutane izgilanci idan mutane suna wucewa. To sai Allah ya turo Annabi Nuhu don ya gyara musu aƙida, su bauta wa Allah shi kaɗai, kuma su rabu da bautar gumaka, sannan su sallama al'amarinsu zuwa ga Allah, su gode wa ni'imar da Allah ya musu ta arzikin abinci da kuma arzikin da Allah ya musu na jiki da ƙarfi, sannan su daina wa mutane izgili. To sai Allah ya ce wa ila adin, ai wa laqad arsalna ila adin akhahum huda. Haƙiƙa mun aika wa a Adawa ɗan uwansu na ƙabila wanda suka haɗa dangantaka da su da shi ta fuskar ƙabila, mun aika musu ɗan uwansu Annabi Hudu alaihi salam. Wannan da aka ce wa ila adin ɗin nan matsufin ne akan walaqad arsalna Nuhan da aka ce a can aya ta 25. To sai ya zama nan ma sai ka ce walaqad arsalna ila adin akhahum huda. Shi yasa akhahum maf'ulun bihi ne, mansubun ne bi fi'il arsalna wancan wanda yake a baya. Akhahum din kuma sai ya zama wato shine akha shine maf'ulun bihi mansubun wa ala mace nasbihi al-alif li'annahu min al-asma'i sitta ko min al-asma'i al-khamsa. Hudan kuma badal ne na akhahum. Haƙiƙa mun aika Annabi Hudu zuwa ga 'yan uwansa wanda su ne Adawa. Qala, sai ce musu, ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairuhu. Ya ku mutane na, ku bauta wa Allah, ba ku da wani abun bauta wanda ya cancanta ku bauta wa fa sai shi kadai, ba ku da waninsa. In antum illa muftaruna. Haƙiƙa ku bu kasance face mutane ne masu ƙagar ƙarya su jingina wa Allah. Saboda me? Saboda kuna bauta wa wani Allah, kuma kuna cewa wai Allah ne. In ba haka ba, ta yaya dan mutum ya zama mutum nagari? Domin an ce sun keɓe wa'yansu gumaka guda uku sai zan suna bauta musu. To sai Annabi Hudu alaihi salam yake gaya musu cewa in antum illa muftaruna, haƙiƙa ku ku zama face masu ƙage a cikin wannan bautar da kuke wani Allah. Ya qaumi, ya ku mutane, la as'alukum alaihi ajara, ni fa ban zo ina roƙonku ku biya ni lada akan wannan da'awar da nake muku ba. Kamar yadda Annabi Nuhu ya ce ya qaumi la as'alukum alaihi mala, to a nan sai ya ce la as'alukum alaihi ajara, in ajriya illa ala allazi fatarani, ladana yana wajen ubangijin da ya halicce ni, ai khalaqani. Afala ta'qiluna, ku yanzu ba za ku hankalta ba? To a nan rashin tambayar lada akan aikin da'awa da isar da sako kamar yadda muka karara a jiya, wannan amrun ne ma'lumun, wani lamari ne wanda yake sananne da ya zama wajibi wanda ya jahilce shi ma ya sani. Haramun ne mutum ya sanya haraji akan waɗanda yake wa da'awa akan cewa sai sun bashi sannan ya ba su, saboda wannan saƙo ne na Allah, ya zama wajibi kuma ga wanda ya sani ya isar da shi. Kamar da Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa wa idh akhadha Allahu mithaqal ladhina utul kitaba latubayyinunnahu lin-nas. Allah ya alƙawari ga waɗanda ya bawa littafi akan tabbas dole ku isar da saƙon nan zuwa ga mutane, wala taktumunahu, ba za ku ɓoye wannan ilimin ba. To da aka ce latubayyinunnahu lin-nas, almutabadal ila dhin shine za ku isar da shi kyauta. To amma idan mai da'awa ya zama ita kuma da'awar za ta shafi maslaharsa ta larura, kamar misali da'awar za ta ɗauke lokacinsa na neman abincin da zai sauke wancan wajibin nasa na gida, tunda ko da kake mai da'awa ai kuma ba a yafe maka kuma al'amura irin na ragowar muta, ko annabi da kansa yana da iyali kuma yana tsayawa ya hidimta musu. Saboda ka kai ma wajibi ne ka hidimta wa iyalinka, da'awarka ba za ta sauke maka nauyin iyali ba. To wajibi ne ka fara zuwa ka nemi abin da za ka ba wa iyalanka, sannan kuma sai ka zo ka yi da'awar. To idan kuma ya zama barin da'awar ka tafi nema zai tozarta da'awar, ya cutar da da'awar, to wannan ya zama wajibi ga al'ummar su ɗauke maka nauyin iyalin naka, kai kuma ka shiga cikin da'awar. To a wannan kaga maslaha ce aka rinjayar da ita akan gwanda ai wannan akan ai wancan. Sannan kuma a su kuma wanda ake yi wa da'awa ana kyautata musu ne ta hanyar ɗora su akan tafarki na Allah subhanahu wataala. Daga cikin abubuwan da ake kwaɗaitar da su shine gode wa dukkan wani abu na alkhairi.
Idan wanda ake yi wa da'awa da kansu suka ɗau wani abu suka ba wanda yake da'awa, duba da irin nauyin da yake kansa, ko kuma a'a saboda tsabagen jin daɗi da farin cikin cewa wani ya zo ya taimake su ya ɗora su akan tafarki na Allah, to shi kuma ba a ce masa ya ce wai ba zai karɓa ba. Ya halatta a gare shi ya karɓa, ya halatta a gare shi kuma ya duba maslaha. In ya fahimci cewa karɓar za ta iya zama masa da kima a bisa al'adarsu ta garin da yake, to ya iya ƙin karɓa. Idan kuma ya fahimci ƙin karɓar ne zai zuban masa da kima, to wajibi ne ya karɓa, ba don ko ba don ya kiyaye kimar wannan addini. Saboda akwai wanda shi ɗauka ya dan ya nemi kusanci zuwa ga Allah ya baka, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa illa man sha an yattakhidha ila rabbihi sabila. Wanda ya kawo sadaka, to sai dai wanda ya so ya riƙi tafarkin zuwa wajen Ubangiji ta hanyar wannan abin da ya kawo na sadaka. To kuma idan ya kawo sadaka, kaga annabi ba zai karɓi sadaka ba, ba zai ci sadaka ba, amma zai karɓa a sata a baitul mal ayi wa mutane aiki. Amma kuma idan ko annabi Muhammad sallallahu alaihi ana kawo masa kyauta, kuma wanda suke kawo masa kyautar nan ƙauna ce da soyayya take sawa su kawo masa wannan kyautar. To sannan su kuma jagororin al'umma, tun daga lokacin Sayyidina Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, aka fara ɗaukewa masu hidimtawa addini nauye-nauyen rayuwarsu. Aka yi diwani na musamman wanda manya-manyan sahabbai waɗanda gaba ɗaya sun sadaukar da rayuwarsu wajen hidimtawa al'umma, to sai a ɗan yanka musu wani abu. Aka dauloli suka ci gaba, kuma wato har ya kai lokacin da ma ba wanda yake da kima da daraja irin malami, saboda abin da ake sa masa a cikin albashin daula yana fin na komai. Alƙasim ibn Sallam Abu Ubaid, Allah ya ji kansa da rahama, wanda ya rasu shekara ta 224, babban malami ne na duniya, wanda Ishaq ibn Rahuya ko ibn Rahawaihi da mutane suka fi ganewa, wanda malamin Bukhari ne, shine yasa Bukhari ya sayi Bukhari. Yana cewa Abu Ubaid Qasim ibn Sallam ya ce Allah yana son a faɗi gaskiya. Tabbas Abu Ubaid Qasim Alqasim ibn Sallam ya fi ni ilimi, ya fi Imamu Shafi'i, ya fi Ahmadu dan Hambali. Abu Ubaid kenan. To amma ƙauye yake zaune a Marwa, wani gari Marwa a can yankin Khurasan. To a lokacin da Ma'amun ya naɗa Tahir ibn Hussein a matsayin shine jagoran Khurasan gaba ɗaya, shine kamar sarkin Khurasan, shugaban ƙasa gaba ɗaya. To ya tafi ya je wani yaƙi ya kai wa wato arnan da suke wannan gefen farmaki. To sai ya yada zango a garin Marwa. To da yada zango sai ya rasa bacci, sai ya ce to yana so da Allah a samu masa malami a garin nan da zai taya shi hira, dan ba zai iya yin bacci ba da daddaren nan. Da aka tafi ka ce to mu gaskiya ba wani malamai ne da mu ba, amma dai muna da wani malami mai tsangaya da yake koyarwa da yaran mu a makarantar allo. Saboda yawanci a ƙauye ba kasafai aka cika sanin ƙimar mutum in yana da karatu da yawa ba. Shi yasa da masu karatu sun tara karatu sai su taho binni, tunda a nan ne aka fi sanin, aka fi neman karatun. To shikenan sai suka kawo Abu Ubaid Alqasim ibn Sallam. Da ya zo sai ya suka dinga tattauna, suka shiga fagen Qur'ani, suka shiga fagen ruwaya ta hadisi, suka shiga fagen diraya ta hadisi, suka shiga fagen lugha, suka shiga fagen aqida. Duk inda ya shiga sai ya tarar da Alqasim ibn Sallam ya kura maleji a wajen, tunda yake bai taɓa ganin malami irinsa ba. Gari ya waye sa aka tara mai manyan garin masu ƙasa, ya ce ku kuna da malami irin wannan ba ku taɓa sanar da mu ba, me amfanin wannan? Ya ce to zan tafi yaƙi, ba za mu tafi da kai ba saboda ba za mu tafi, mu san yadda za ta kasance, kan mu je mu asarar ka a wajen. To kun ga kimanta malamai da ake, in an kaga wani waje na garari sai a ajiye su saboda ko da ta ritsa da jarumai, to su abin su ci gaba da karantar da al'umma, saboda an fi ƙaunar rayuwarsu fiye da rayuwar ma hatta shugabannin. To sai ya ce to ga 10,000, kamar yanzu a ce a kawo miliyan 100, a ce to ga wannan kaɗan biya basussuka, tunda ba ka rasa malami da basussuka, kuma kaɗan kashe buƙatun gabanka kafin Allah ya dada mu mu ga ya zami. To kafin ya dawo, Abu Ubaid ya gama littafinsa na Gharibul Hadith, mujalladi 2 yana nan, wanda a ciki ya fassara duk kalmomin da suka zo a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma banda kalmomin asma wa sifat. Yace wannan su ba da ƙwaƙwalwa ake fassara su ba, da nassi ake fassara su.
Da Tahir ibn Hussein ya zo aka bashi wannan littafi, ya bincika, ya duba, ya duba, ya ce ai wannan barinka a ƙauye saɓo ne da za a saɓa wa Allah da shi. Tattara ina ka ina ka. Sanadiyar barin samarwa kenan. Aka dawo da shi cikin gari fada, aka kuma sa masa albashi mai yawa irin abin da aka bashi nan. Kafin ya je dawo bai ci a ce ya cinye rabin abin da aka bashi ba, amma aka sa masa kuma duk wata za a dinga ka bashi wannan abin nan, wannan albashin. Kaga ya karɓa kuma ya ci gaba da rayuwa kan wannan albashi, kuma yana karantarwa, amma ba nema ya ba, bashi aka yi, kuma bai sa sharɗin sai an ci gaba da bashi sannan zai ci gaba da koyarwa ba. Al-Imam Ibn Shihab az-Zuhri, Allah ya ji kansa da rahama, da yau ta yau aka shiga matsi a Hijaz, sai tattara ya baro Hijaz, ya baro Madina, sai ya dawo Sham. Yana zuwa tsakiyar dare, an kai thuluthain na dare, ije itarar da makarantar Qabisatu bin Zu'aib a cike da almajirai ana ta sabgogin karatu, saboda a lokacin muraja'a ne da muzakara da kuma gana da Ubangiji. Wannan suna sallah, waɗannan suna muraja'a, wannan suna hadda. Yana zuwa aka ce kai kuma fa bawan Allah? Ya ce to ni dai na taho ne daga Madina. Waye ka? Ya ce ni ne Muhammadu dan Muslim dan Ubaidullahi dan Abdullahi dan Muhammadu dan Harisu dan Zuhurata dan Kilab. Aka ce a'a, daga babban nasaba ma kake kenan. Sai suka ce to da Allah ka haddace Qur'ani? Ya ce da gaske ma kuwa. To yaya batun rabon gado, kana da ilimin rabon gado? Ya ce eh. Da Allah kana da masaniya akan idan mutum ya mutu ya bar ummu walad, me za a bata na gado? Ya ce ina da asar na Sayyidina Umar. Suka ce to riƙe shi. Malamin mu Qabisatu ibn Zu'aib shine wazirin Abdul Malik ibn Marwan, yana ta neman wanda zai bashi wannan ilimin, domin Abdul Malik ibn Marwan yana so a yi bil, yana so a yi doka, an rasa asar ɗin da za a yi kafa hujja da shi. Aiko dai wa gari ya waye, an yi sallah asuba, sai ga Qabisa ya zo. Aka ce masa ai ga bako an yi. Ce a waye kai? Ya nemi nasabarsa, ya gaya masa nasabarsa. Shi ma ya masa tambaya, ya ce to gobe da safe lokaci kaza za mu tafi wajen Amirul Mu'minin. Suna zuwa wajen Amirul Mu'minina Abdulmalik ibn Marwan, suka tarar da wani katon mushafi a gabansa, Qur'ani yana karantawa. Yana zuwa sai ya ce a ɗauke mushafin, ya yi lale maraba da su, saboda malamai ne suka shigo masu kima. Aka yi gaisuwa, aka ce to ga yaro ne aka zo da shi. Zuhuri fa, wanda shi ya tattara sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a waje guda, malamin su Maliku. Aka ce masa ka haddace Qur'ani? Ya ce eh. Ka iya rabon gado? Ya ce eh. Me zaka ce game da mutumin da ya mutu? Da ya mutu sai ya bar matarsa da gyatuminsa da gyatumarsa, matarsa da mahaifinsa da mahaifiyarsa. Sai ce ai wannan matsala ce mai sauƙi, za a ba wa matar kaso 1/8, a kaso 1/4, sannan kuma za a ba wa uwar kaso 1/6, za a ba wa uban ragowar. Sai ce to kayi daidai, amma a yadda ake faɗa ba haka ake cewa ba. Wannan za a ce walil abi athuluthul baqi. Wannan matsala ce umariya da ake cewa ihdal umariyatain a rabon gado. Sai ya ce to me sunanka? Ya ce ni ne wane wane wane. Da ya karanto kakannin na, sai ji akwai wanda suka yi gwagwarmayar siyasa da rikici, su suna wata jam'iyyar, su suna wata jam'iyyar. Ya ce qaumun na'aruna fil fitan, ku ne dama masu tada zaune tsaye. Ce ai to ranka ya daɗe, ai wannan afallahu amma salaf. To sai Zuhuri ya ce to tun daga ni ga shugaban ƙasa gaba ɗaya, sai na gabarin an yi amfani da wannan damar, ko za a ɗan bani wani matsayi da zan ɗan samu wani abu. Kaga malami ne, amma da yake ya zo gaban shugaba wanda shi ke riƙe da madafan iko, Allah ya danka mishi, sai ce to a ranka ya daɗe, a dai dube mu mu almajirai, inda wani abu da ya kamata a yi mana na zumunci a yi mana. Abdulmalik ya kalle shi ya daka matsawa, ya ce da Kabisa, kai wani irin mutum ka kawo min haka kaskantacce, fita ka bani waje. Ya kore su, ya kori Zuhuri. Sai da suka fita, Kabisa ya ce ai matashi ba haka ake ba, ai da sai ka gaya min, ni kuma in sayar da zan shigar da maganarka, amma kakka damu. Sai ya ɗauko riguna na alfarma sai ya bashi, ya kawo kuɗi masu yawa. Shi kansa Kabisan fa yana attajiri ne. Ya ce to ga wannan ka riƙe. Kuma Kabisa yana ɗaya daga cikin mutane 11 da aka girka tukunyar ilimin Madina a kansu gaba ɗaya, domin in ka ɗauke Sahabban manzon Allah sallama. To gaba ɗaya ilimin Madina ya tattara akan mutum 11, har da Kabisa a cikinsu, tunda suna cikin almajiran Zaid ibn Thabit, Allah ya ƙara yadda a gare shi. To sai da aka kwan biyu, sai Kabisa ya sake koma wajen Abdulmalik ya ce, ranka ya daɗe, wannan yaro yana da amfani a cikin al'umma, in kun ga ba laifi ku sadar da zumuncinsa, ba girman ku ne kwa iya. Sai ce to a ɗauko shi. Sai aka zo da Zuhuri, sai ya ce to za mu sa maka albashi, a ina kake so mu sa, mu mayan maka da shi Madina ko mu sa maka albashi a federal government, kamar in mu ne anan kenan. To in kai ne sai ka ce a mayan maka da shi state government. Ya ce a ranka ya daɗe, na so a samun shi a cikin 'yan cabinet ɗin shugaban ƙasa. To asalin arzikin Ibn Shihab az-Zuhri kenan, Allah ya ji kansa da rahama. Ya rasu shekara ta 124, ya tara dukiya kuma gaba ɗaya ya salwantar da ita wajen hidimtawa ilimi da masu ilimi. Sai ya zama gatan masu almajirai. Saboda haka idan mutum an sa masa albashi, ko kuma ka'idar gwamnati shine duk wanda ya je yi karatu iri kaza ko yake da wata sifa iri kaza wanda zai taimaki al'umma, to gwamnati ta ɗauke shi ta dinga biyansa, to wannan shi ma babu komai, babu laifi. Amma idan ya zanto mutum ne zai buɗe wurin karantarwa ya ce ba zan karantar da kowa ba sai ya zo ya ban kaza muƙabil wannan karantarwar, to baya halatta. Ita karantarwa a kankin kanta ba za a iya biyan siyanta da kuɗi ba. Amma idan an tare wa mutum lokacinsa na hidindimin rayuwa, sai kuma aka ce to shikenan ga ƙa'ida da aka sa, ya buɗe makaranta ce ta fiƙihu ko ta koyar da rabon gado ko kuma ta koyar da hadisi ko ulumul qur'an ko ta koyar da tafsiri, ya ce ƙa'ida sai ka yanki fom don ya zama akwai tsari, kuma bayan nan zaka dinga ba da kuɗin Laraba. Dalili ko saboda an saka ƙa'ida za a biya revenue, za a biya kuɗin hayar wajen, za a biya kuɗin littattafai da aka siya, kuɗin lokaci da aka ware aka yi bahasin na musamman saboda kai, to wannan babu laifi. Ko an shirya wata daura, malami ya ce to duk wanda zai daura zai ba da abu kaza saboda logistic da sauransu, wannan ma shi ma babu laifi. Abinda ba a yarda ba shine siyar da karatu da ilimi. Haka zalika wani ya ɗauke ka ya ce do Allah ina so ka zo ka karanta Mukhtasaru Khalil, mu yi zama da kai zama 10, duk zama ɗaya zan baka ₦10,000, kaga zan baka 100,000, ka ce a'a gaskiya 100,000 ta yi kaɗan, zama 10 nan fa zan kashe abu kaza da kaza ne. To kaga shi ma an biya kashe abu kaza da kaza, ba wai an biya kuɗin ilimin ba ne. An fahimta ko? Tun da wuri tun a da malaman hadisi suna raunana mutum idan ya zama ya saka ƙa'ida sai an biya shi kuɗi sannan ya bada hadisi. Amma idan aka fahimci cewa malamin talaka ne sosai, ba shi da wata hanya ta samun kuɗi, kuma sannan gashi an zaunar da shi ya girke kansa yana karantar da jama'a, to wannan babu laifi ya saka ka'ida cewa to duk wanda ya zo zai ba da wani abu. Kamar yadda suke cewa Imam al-Baghawi kana ya'khudhu al-ujra, amma saboda duba da irin halin da yake ciki na matsi da wasu daga cikin malamai. Amma in ba haka ba wannan ka'ida ce, wa ya qaumi la as'alukum alaihi ajra in ajriya illa ala alladhi fatarani afala taqilun. Ala alladhi fatarani, ga wanda ya halicce ni. Fatarani ay khalaqani. Abdullahi dan Abbas yake cewa ban taba gane ma'anar fatirus samawati ba har sai da wata rana wa'yansu ƙauyawa su biyu suka yi rikici a kan rijiya a gonarsu a wata fadama, sai suka kawo Sayyidina Umar ƙara. Shine ɗayan yake cewa ai rijiya ta wace, ana allazi fatartuha, ni ne na fara yin ta kafin ya ma zo gonarsa, ana allazi ikhtalaqtuha, ni ne na samar da ita. Sai gane ashe fatara bi ma'ana khalaqa. Wannan in saha an Ibn Abbas kenan. To illa allazi fatara illa ala allazi fatarani, ladana da albashina yana wajen Allah. Afala taqiluna, yanzu ba za ku hankalta ba. Wa ya qaumi astaghfiru rabbakum, annabi Hud ya ce ya ku mutane na ku nemi gafarar Ubangijinku, thumma tubu ilaihi, sannan ku tuba zuwa gare shi. Yursilis samaa alaikum midrara, in dai kuka yi istighfari kuka tuba, to Allah zai sauko muku da sama, zai aiko muku da sama ta sakan muku ruwanta, midrarar ruwan ya dinga zuba kamar da bakin ƙwarya. Wannan shine abu na farko da Allah subhanahu wataala zai muku. Wa yazidukum quwwatan ila quwwatikum, Kuma wannan ƙarfin da kuke da shi, sai Allah subhanahu wataala ya ƙara muku wani ƙarfin ya haɗe da ƙarfinku. Ga ƙarfinku na asali, kuma sai Allah ya ƙara muku wani ƙarfin. Ku saurari wannan maganar ta, wala tatawallaw mujrimina, kar ku juya baya mujrimina, kuna masu laifuffuka, kuna ci gaba da shirka, kuna kuma ci gaba da saba wa Allah subhanahu wataala, domin wannan saban da kuke yi zai janyo zai zama sanadin halakarku. To a cikin suratul A'raf, Ubangiji subhanahu wataala ya gaya mana cewa a cikin kashedin da ya musu yana cewa wadhkuru iz ja'alakum khulafa min ba'di qaumi Nuhin. Ku tuna Allah subhanahu wataala ya sanya ku zama ku ne mamaya a ban ƙasa bayan Allah ya halakar da mutanen annabi Nuhu, ku ne fa kuka biyo bayan su. Wa zadakum fil khalqi basta, sannan Allah ya ƙara muku yalwa a halittarku. Za a ga mutum ɗaya ƙatoton mutum ya fi girman wasu mutanen. Fadhkuru ala Allah, ku tuna ni'imomin Allah, la'allakum tuflihuna. In kun tuna ni'imomin Allah fa tabbas za ku samu rabauta. Haka a cikin suratu ash-shu'ara Allah subhanahu wataala ya faɗi abin da annabi Hud ya ce musu, ya ce atabnuna bi kulli ri'in ayatan ta'bathuna, yanzu kuna zuwa kuke ku dinga gina wasu gine-gine bi kulli ri'in, a dukkan tudu da kuma manya-manyan duwatsu, ayatan sai ku gina wata alama, ta'abathuna, ku hau kai kuna wa mutane izgili, kuna wargi da wasa a kai, wa tattakhizuna masani'a la'allakum takhluduna, kuma kuna ta ɗaukar matakai waɗanda za su tabbatar da ku ku dawwama a cikin duniya, ku a ganin ku za ku dawwama. Wa idza batashtum, kuma in kun tashi zalunci, kun tashi kawo mutane, batashtum jabbarina, kuna dankan mutane danka ta azzalimai. Fattaqullaha wa ati'uni, ku ji tsoron Allah ku yi mini da'a. Wattaqul ladhi amaddakum bima ta'lamuna, kuma ku ji tsoron Allah da ya taimake ku ya baku abin da kuka sani cikin abubuwan da aka gaya muku. Amaddakum bi an'amin, Allah ya baku dabbobi, wa banina, ga ku da ƴaƴaye. To amma duka wannan bai amfanar da su komai ba. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala a cikin Fussilat yake cewa fa amma adun, amma su adawa duk da wannan wa'azin da aka yi musu, fastahabbul ama alal huda, sai suka fi son makanta ta bata akan gani na shiryar da annabi Hud yake dora su akai. Wa qalu hasika wa amma adun fastahabbul ama alal huda, sun so makanta akan shirya. Amma a can cikin su a suratul Fussilat ka yake cewa fastakbaru fil ardi bighairi alhaqqi wa qalu man ashaddu minna quwwa. Sai suka yi girman kai a ban ƙasa, suka ce to mu akwai wanda ya fi mu ƙarfi ne kake ce mana wani kada mu juya baya muna masu laifuffuka? In kana takama Allah zai aiko mana da azaba, ba mala'iku ba ne ba ne. An muka haɗe hannuwanmu gaba ɗaya muka kewaye garin, sai mu ga wanda zai zo ya halakar da mu. In mala'iku ne za mu hana su shigowa ta sama ne ko ta ƙasa, su a tunaninsu kenan. To sai Allah ya ce me?
قالوا يا هود ما جئتنا ببينة وما نحن بتاركي آلهتنا عن قولك وما نحن لك بمؤمنين.
Sai suka ce ya Hudu, ya kai annabi Hudu, ma ji ita na bi bayyinatin, mu ba baka zo mana da wata hujja ba wacce in muka yi riko da ita za mu daina abin da muke. Idan haka wa ma nanu bi tariki alihatina an qawlik, ba za mu bar gumakanmu ba saboda wannan maganganu naka da kake yi. Wa ma nahnu laka bi mu'minina, kuma mu ba za mu taɓa yadda da abin da kake faɗa mana ba. Na'am.
إن نقول إلا اعتريك بعض آلهتنا بسوء. قال إني أشهد الله واشهدوا أني بريء مما تشركون.
Min duni.
من دوني فكيدوني جميعا ثم لا تنظرون.
Inni tawakkaltu.
إني توكلت على الله ربي وربكم، ما من دابة إلا هو آخذ بناصيتها، إن ربي على صراط مستقيم.
Sai suka ce inna qulu, mu fa yanzu abin da za mu gaya maka ma, wannan duk abin da kake yi ba wani abu ba ne illa taraka ba'du alihatina bisu'in. Wayannan gumakan namu da kake cewa mu daina bautawa, su ne ma suka haike maka da wani mummunan abu. Muna ga su suka harbe ka ma suka ga dama duk batattun mutane sun haɗu akan tuhumar hankalin wanda yake kiransu zuwa ga shari'a. Sai a ce maka baka ganewa, sai a ce maka mahaukaci, sai a ce maka kaza, sai a ce maka kaza. Da to lokacin da suka gaya wa Annabi Hudu haka, qala, sai ce inni ushhidullah, ina shaida wa Allah, washhadu, kuma ku shaida, ko ku yadda kuma ko ka ku yadda, anni bari'un mimma tushrikuna, ba sa hannuna a cikin shirkar da kuke yi. Da haka ya Ubangiji, ka sani in ka tashi saukar da azaba ba ni a ciki, kuma na gargaɗe su sun ƙibi. Inni bari'un mimma tushrikuna min dunihi, ba ni ba abin da suke yin shirka da shi koma bayan Allah, suke bautawa su kyala Ubangiji. Ku kuma fakiduni jami'an, ku yi mini duk abin da kuke so ku yi min, ku kitsa dukkan makircin da kuke so ku kitsa wajen halakar da ni ko cutar da ni. Thumma la tunzirun, sannan in ku yan halak ne, kar ku dakata, kar ku daga min kafa, kar ku ce wai a bari sai zuwa lokaci kaza. Inni tawakkaltu ala Allah rabbi wa rabbikum, ku sani ni na dogara ga Allah ne Ubangiji na kuma Ubangijinku. Ma min dabbatin, kun san babu wata dabba a ban ƙasa, illa huwa akhidhun bi nasiyatiha, face Allah ne ke riƙe da madigarta inda makwarkwadiyarta take. To duk wata nan ne matattarar, in aka kama gashin mutum aka ja zai iya mutuwa. To Ubangiji subhanahu wataala shine zai danki mutum ya juya shi yadda ya ga dama. Inna rabbi ala siratin mustaqim, kuma abin da Ubangiji yake hukuntawa yana hukunta shi ne a bisa daidai, kuma Ubangiji na shi ke kan daidai, duk abin da ya kuma daidai ne. Na'am, fa in tawallaw.
فإن تولوا فقد أبلغتكم ما أرسلت به إليكم.
Na'am.
ويستخلف ربي قوما غيركم ولا تضرونه شيئا إن ربي على كل شيء حفيظ.
Yace fa in tawallau, idan kuma ai ta tawallau, idan kuka juya baya kuka ƙiyarda da abin da nake kiran ku da shi, to ku sani faqad ablaghtukum ma ursiltu bihi, haƙiƙa na isar muku da abin da aka aiko min. Dama ba a ce in zo in rufe ku da duka a matsanta muku sai kun bi ni ba, ce aka ce in kira ku kuma na kira ku. Walakin amma ursiltu bihi ilaikum wa yastakhlifu rabbi qauman ghayrakum. To a nan ka shedin ya zo ya ce kuma Ubangiji fa zai musanya wa'yansu mutane ba ku ba in ya halakar da ku, wala tadurrunahu shay'a, kuma ba ku za ku cutar da Ubangiji komai ba. Inna rabbi ala kulli shay'in Hafiz, lallai Ubangiji na subhanahu wata'ala hafizun ay raqibun, yana kula, yana sa ido, yana sane ala kulli shay'in, a bisa dukkan wani abu da yake kaiwa ya komo. To wannan shine gargaɗin da annabi Hudu ya yi musu, kuma ya gaya musu cewa to ku kiyayi kanku, in ba haka ba azabar Allah za ta zo muku. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗa a cikin suratul A'raf, wadhkur akha adin. A cikin suratul Ahqaf ya ce wadhkur akha adin.
واذكر أخا عاد إذ أنذر قومه بالأحقاف.
Na'am.
وقد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم أليم.
Allah subhanahu wataala yake cewa wadhkur akha adin, ka tuna annabi Hudu dan uwan Adawa na kabila, iz anzara qaumahu bil ahqafi, lokacin da ya gargaɗi mutanensa bil ahqafi, a wannan tudun rairayin wanda yake da 'yan duwatsu a wajen, shine al Ahqaf, jam'u hiqif, shi kuma ko kuma jam'u hiqafin, shi kuma jam'u hiqfin ne, jam'ul jam'i kenan, bil ahqafi. Wa qad khalatul qurunu min, haka dai ko, wa qad khalatin nuzuru min bayni yadayhi wa min khalfihi. Sannan dama annabawa sun zo kafin shi annabi Hudun, wasu kuma sun zo bayan shi.
Abin da ya ce musu, Allah ta'budu illallah, kada ku bauta wa kowa sai Allah subhanahu wataala. Ya ce ina ji muku tsoron azaba wacce take mai raɗaɗi. Amma me suka ce?
قالوا أجئتنا لتأفكنا عن آلهتنا فأتنا بما تعدنا، فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين.
To sai suka ce qalu aji'tana lita'fikana an alihatina, ka zo ne dan ka karkatar da mu ga biran bauta wa gumakanmu? To fatina bima ta'iduna in kunta minas sadiqina, to ka zo mana da abin da kake yi mana alkawari da shi in kunta minas sadiqina, idan ka kasance da gaske kana cikin mutanen da suke da gaskiya suka zo. To wannan abin da suka gaya musu, da suka gaya wa Annabi Hudu alaihi salam, to shine Ubangiji subhanahu wataala ya shirya musu abin da ba su taba sani ba. Sai Allah subhanahu wataala ya sa, tunda sun ce mala'iku in suka shigo su za su iya gama da mala'ikun, to sai Ubangiji subhanahu wataala ya ba su wani wa'adi a iya cikin gidajen nasu. Sai Annabi Hudu ya gaya musu. To da Annabi Hudu ya gaya musu, sai suka ce to shikenan, za mu gani, mu da kai za mu ga wanda yake ƙarya. To wa'adin na cika, sai Allah ya sa sama ta haɗa hadari, ta haɗa girgije, ta haɗa girgije, sai aga irin girgijen nan da ake ce masa zirnaniya, irin wanda yake zubar da ruwa. To masana yawanci in suka kalli girgije sukan gane cewa wannan zai zub da ruwa, kuma sukan gane ruwan yana da yawa ko ba shi da yawa, saboda hikima da ilimin da Allah ya ba su. To falan ma ra'awhu aridan, da suka gano shi girgijen,
فلما رأوا عارضا مستقبل أوديتهم قالوا هذا عارض ممطرنا.
to da suka gano girgijen sai suka ga aridan, ai zirnaniya ce mai zubar da ruwa. Mustaqbil audiyatihim, ya fuskanto zazarsu da kwarin da suke rayuwa ko inda suke zama. Qalu, sai suka ce to kaga ba da aka ji tsoron ma hadha aridun, hamma an sako mana wani girgije mumtiruna da zai zubar mana da ruwa. Sai Allah ya ce bal huwa masta'jaltum bi.
ما استعجلتم به.
To azabar da kuke ta gaggawar ta saukace, suka ce fa'atina bima ta'iduna in kunta minas sadiqin. Rihun fiha azabun,
ريح فيها عذاب أليم.
to iska ce wacce tana ɗauke da azaba wacce take mai raɗaɗi. To wannan hasbu
تدمر كل شيء بأمر ربها.
wannan iskar da Allah zai sifanta mana a wannan aya cikin suratul Ahqaf, to ita ce Ubangiji subhanahu wata'ala ya gaya mana ita, yake cewa wa fi adin idh arsalna ilaihimur rihal aqim. Su kuma adawa lokacin da muka aika musu da wata bakarariyar iska. Me yasa ta zo bakarariya? Saboda babu alkhairi a cikinta. Iska in ta taso akan samu arriyaha lawaqiha. Allah yakan aiko iskoki masu barbarar juna sai su samar da girgije, ko su zama mubashshiratin, suna zama bishara ce ta cewa ruwa zai sauka. To amma ita wannan ba bisharar, ba ta barbari junan ta zama girgije, haka ta zo don ta azabtar da wa'annan mutanen. Ma tazaru min shay'in atad alaihi illa ja'alathu karramim. Duk abin da ta zo ta bi ta kansa sai ta mai da shi tamkar karmami ne da aka ci aka tattake wajen, sai ta mai da shi ya rididdige ya lalace gaba ɗaya. Kuma can Allah subhanahu ta'ala ya ce wato sai Allah subhanahu ta'ala ya aiko musu ita iskar tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha, duk abin da ta zo ta samu sai ta yi kace-kace da shi. Fa asbahu la yura illa masakinuhum, sai gashi sun wayi gari ba abin da zaka gani a garin sai iya gidajen su ma Allah ya bar gidajen nasu dan su zama aya, kamar yadda Allah subhanahu wataala kuma ya faɗa a cikin suratul Qamar, a kazzabat adun bin nuzur.
كذبت عاد بالنذر إنا أرسلنا عليهم حاسبا
Illa arsala alaihim rihan sarsaran fi yawmin
إنا أرسلنا عليهم ريحا صرصرا في يوم نحس مستمر.
fi yawmin nahsin mustamir.
في يوم نحس مستمر.
Ya take yi?
تنزع الناس كأنهم أعجاز نخل منعقر فكيف كان عذابي ونذر.
To Allah subhanahu wataala yake cewa idh arsalna alaihimur rihal aqim, lokacin da muka kwararo wata iska a kansu wacce take bakarariya. Haka inna arsa menene ya ce inna arsalna alaihim hasiban wa fi adin idh arsalna alaihim rihal aqim Ya dan na rikirkice ma wani abu nake so in gyara maka a gaba, sai hankali na kuma ya tafi akai. A kazzabat adun bin nuzur. Allah subhanahu ta'ala ya ce adawa sun ƙaryata da annabawa gaba ɗaya, saboda ƙaryata annabi Hudu ƙaryata ragowa annabawa ne gaba ɗaya. Allah subhanahu ta'ala ce inna arsalna alaihim rihan sarsaran, hakika mun aika musu, mun kwarara musu wata iska mai ƙara, fi yaumi nahsin, a cikin wa'yansu kwanaki masu shu'umci, kuma wannan kwanakin guda bakwai mustamir, haka wannan shu'umcin ya ci gaba, tanzi'un nasa, wato iska sai ta dinga cafar mutane, tana wulwula su, ta buga su da ƙasa, sai ga suka annahum a'jazu nakhlin munqa'ir, yadda ka san dabino ne aka tumfuke itacen nasa ya faɗi, saboda mutane ne kitika kitika, katin katin haka suke. To haka subhanahu wataala ya faɗa a cikin suratu Alhaqa, yake cewa kazzabat samudu wa adun bil qari'a, fa amma samudu fa uhliku bit taghiya, wa amma adun fa uhliku bi rihin sarsarin atiya. An sifanta da atiya saboda ba abin da take zuwa ta tarar face sai ta gama da shi. Sakharaha alaihim saɓa layalin wa thamaniyata ayyamin husuma, wato haka Ubangiji ya saukan musu da ita a jere, mai sanyi ko mai halakarwa. Fatar alƙauma, sai kaga mutanen adawan fiha a cikin wannan iskar sar'a duka a kakkaye a ƙasa, ka annahum a'jazu nakhlin khawiya, yadda ka san tushiya ce ta wato ainihin icen dabino wanda aka kayar da shi ƙasa. Wannan ishara ce zuwa ga girman jikinsu da tsayinsu. Samuda ba su ne masu girma ba, kamar yadda za mu zo mu ji, adawa su ne masu girman gaske kuma su ne masu ƙarfi na fitar hankali. To amma wannan ya nuna tunda samudawa silala ce ta adawa, to watakila zai zama watakila kamar sun gaji wani abu ko na ƙarfinsu ko na girmansu. Allah ce fa hal tara lahum min baqiya, akwai wani wanda ka gani ragowa ne da ya saura a cikin su? Sai Allah ya ce mi?
ولما جاء أمرنا نجينا هودا والذين آمنوا معه برحمة منا ونجيناهم من عذاب غليظ.
Allah ya ce lokacin da umarninmu ko lamarinmu na azabtar da waɗannan mutane ya zo, kamar yadda muka ba da labari a wancan ayoyin, najjaina hudan, sai muka tseratar da annabi Hudu, wallazina amanu ma'ahu, tare da waɗanda suka yi imani da shi, bi rahmatin minna, da rahama daga gare mu, wa najjaynahum min azabin ghalidh, muka tseratar da su daga azaba wacce take mai kauri, wacce take mai radadi kenan. Wa tilka ad.
وتلك عاد جحدوا بآيات ربهم وعصوا رسله واتبعوا أمر كل جبار عنيد.
Allah ya ce wa tilka ad. To kun ga wannan fa ita ce kissar adawan da ake gaya muku. Allah ba wai ya tsane su ba ne saboda sunan Adu, ba wai ya tsane su ba ne saboda suna kusa da Hadramaut, ba dan ya tsane su ba ne saboda sun zo a da, a'a, abin da yasa Allah ya yi musu wannan, jahadu bi ayati rabbihim, sun musanta ayoyin ubangijinsu, kuma duk wanda ya musanta ayoyin ubangijinsa shi ma wannan ce makomarsa. Shi yasa a cikin suratul Qamar Allah ya ce akufarukum khairun min ulaikum, kafaranku na yanzu su ne yan gata shafafu da mai, su sun fi wayancan ne?
أم لكم براءة في الزبر.
To sai Allah ce wa asaw rusulahu, kuma sun saba wa manzannin Allah. Saba wa manzo ɗaya saba wa ragowar manzanni ne. Wattaba'u amra kulli jabbarin anid, kuma sai suka bi umarnin dukkan wani mai taurin kai anid, wanda yake mai kaucewa dokar Ubangiji subhanahu wata'ala, wanda ya saba wa abin da annabi Hudu annabinsu ya zo da shi, to su kuma sai suka bi shi, a suka ƙi su bi umarnin Ubangiji subhanahu wata'ala. Jabbar shine mai taurin kai, anid kuma wanda yake da girman kai, wanda baya karɓar gaskiya, wanda yake bauɗewa tafarkin Ubangiji. To kuma ko yau duk wanda ya bi wani mai taurin kai mai kaucewa tafarkin Ubangiji, idan bai tuba ba, to makomarsa shine a halakar da shi kamar yadda aka halakar da waɗannan mutanen. Wa utbi'u.
وأتبعوا في هذه الدنيا لعنة ويوم القيامة ألا إن عادا كفروا ربهم ألا بعدا لعاد قوم هود.
Allah ya ce wa utbi'u, sannan sai aka bayan an halakar da su din, Sai kuma aka bi su fi hadhihi dunya la'anatan, da tsinuwa a wannan duniyar. Duk lokacin da aka ambace sai an tsine musu. Wa yawmal qiyamata, sannan kuma sakamakon tsinuwan ma zai tabbata ranar alkiyama, dan za a nesanta su daga rahamar Ubangiji. Ala, Allah ce ku saurara, inna adan kafaru rabbahum, haƙiƙa fa adawa sun kafirce wa ubangijinsu. Ala, ku saurara, bu'dan li'adin qaumi Hud, lallai nisa daga azab, daga rahamar Ubangiji ta tabbata ga adawa mutanen annabi Nuhu, annabi Hudu. Wa ila Samud, ci gaba.
وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره، هو أنشأكم من الأرض واستعمركم فيها فاستغفروه ثم توبوا إليه إن ربي قريب مجيب.
To bayan Allah subhanahu wataala ya gama da maganar adawa, sai Allah ya juya maganar samudawa. Su kuwa samudawa su ne mutanen Annabi Salihu alaihi salam, wanda aka ce shi kuma Samudu ɗin kakansu ne na can nesa, wanda yake shine Samudu ɗan Jafiru ɗan Iramu ɗan Samu ɗan Nuhu alaihi salam, wanda idan ka duba za ka ga kamar suna da alaƙa da adawa ta hanyar Iramu. Amma Ubangiji subhanahu wataala ya sifanta adawa da Iramu, amma bai sifanta samudawa ba. To wasu sai suka ce a ai adawan guda biyu ne, akwai adunil ula, su ne na farko kenan, su ne wa'ancan. To su kuma na bi ƙananan adawa su ne wa'annan samudawa, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin suratul Najmi: afara'aita allazi tawalla wa ata qalilan wa akda indahu ilmu al-ghaibi fa huwa yara am lam yunabba bima fi sufi Musa wa Ibrahim alladhi waffa alla taziru waziratan wizra ukhra wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura thumma yujzahu al-jazaa al-awfa wa anna, har izuwa inda yake cewa wa annahu ahlaka adanil ula. To da haka su ai a adun thaniya din su ne samudu. Shi yasa ya ce wa samudu fama abqa, ko wa samuda fama abqa, a wata kira kuma wa samudan fama abqa. To wayannan su ne samudawa. Allah ya aiko musu Annabi Salihu ibnu Jabir ibnu Samud ibnu Jafir ibnu Iram, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Su kuma sun rayu ne a wani wuri da ake kiransa Alhijir. Shi kuma Alhijir ɗin yana nan idan daga Tabuk, ƙasar Tabuka zuwa Alhijir, tafiya ba tafi kilomita 300 ba ko wani abu mai kama da haka, wanda idan ka je za ka tarar da gari ne guda da Allah ya yi shi a cikin ya yi shi a cikin duwatsu masu girman da iya ganin ka duwatsu ne. To su kuma sai Allah subhanahu wataala ya yi musu fasaha da kimiyya, rayuwarsu gaba ɗaya a cikin dutse suke yin ta. Sai su tashi sai su samu katon dutse, sai su fafe shi, sai su yi masa wata irin ƙira mai matuƙar ban al'ajabi. Da alama mutanen wannan yankin a wa'yancan zamaninnukan sun shahara da irin wannan abun. To amma Allah ya ba mu labarin Samudu da irin aikin da suka yi, saboda an aiko musu annabi kuma ba su ba wannan annabin ba. To suna da ƙarfin wannan technology, amma ta fuskar ginin jiki da ƙirar jiki, girman su irin girman ragowar mutane ne, tunda a cikin Alkur'ani ba a faɗi wani abu da yake nuna cewa su kuma samudawa suna da wani girma na musamman ba. Mun taɓa zuwa diyaru Samud ɗin, Mada'in Salih. To da muka je ana kekewayawa da mu, shi mai kewayawar sai na tambaye shi na ce, sai ya nuna mana waje, sai ce wannan abin da tarihi ya nuna cewa wurin da suke biso ne, makabarta ce, idan an mutu a nan suke binne mutane. To wataƙila da alama suna tane da kaburburan ne tun kafin su mutu, kuma lokacin ko a canza shawara ko har aka halakar da su, tunda an bar gidajensu amma ba su yi biso a wajen ba. To sai na ga girman kaburburan irin dai girman kaburburan mu ne. Sai nake tambayar sa na ce, to a ya na ga kuma kaburburan haka? Sai ce, eh to ya ba za ka gansu haka ba, da ya za ka gansu? Sai na ce, ai na zace su san mu da an ce dogaye ne manya. Ya ce, a ina aka faɗa? Sai kuma na auna na ga babu dai a cikin Alƙur'ani. Adawa ne aka ce wa zadakum fil khalqi basta, sannan ko babu wani nassi ingantacce da ya nuna haka, kawai dai mutane ne. Illa sai daga baya wata fikira ta zo min, wato shi Bahaushe wani lokacin daga suna, yanayin suna ɗin yake iya gwada sifar abu. Da an ce Samudu, an ce wani ba samude, to kawai abin da zai faɗo a zuciyarka wani garnaƙaƙin ƙato ne, ƙatoto. Amma in ka ga mutum ƙato ka ce kai ka ga wani ba samudan ƙato. To amma asali kalmar samudu A Thamud asalin larabcinsu ne na wancan lokacin, wanda yanzu kamar yadda muka faɗa muku cewa kusan larabcin ya yi ƙaura, ba a yin irinsa. Amma ko da sunayen wuraren, in ka je yankin, tsofaffin sunaye na da, za ka ga irin sunaye ne na larabci, amma wani larabcin sai ka ga a yanzu ba zai karantu ba, ko kuma an karanta shi ba za a iya gane ma'anarsa da kuma abin da yake nufi ba. Na so mu karkare wannan kisar ta Samudawa a wannan daren, to amma Allah ya kaddara ga lokaci ya taho, dole haka za mu gintse insha Allah tabaraka wa ta'ala, sai mu tashi daga kissar Samudawa din a goben Allah ya kai mu a aya ta 61. Allah subhanahu wa ta'ala ya amfanar da mu da abin da muka ji. Abin da muka yi daidai Allah ya ba mu ladansa gaba ɗaya, wanda kuma muka yi kuskure Allah Ubangiji ya yafe mana. Akwai wata mata baiwar Allah da ta aiko da sadakar naira 5,000, ta ce a sa a cikin asusun da ake tallafa wa marayu. To Allah ya saka mata da alkhairi. A ƙarshen tambayar mu ta jiya akan batun almuharramat minan nisa, matan da suka haramta a aure su, mun kawo ayat suratul nisa'i, mun karanto har zuwa wajen a cewa ummahatukum allati arda'nakum wa akhawatukum min ar-rada'ati wa ummahatu nisa'ikum wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisa'ikum allati dakhaltum bihinna fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaykum. To sai aka ce wa halailu abna'ikum, da kuma ƴaƴan mata, matan ƴaƴanku, amma ƴaƴan naku allazina min aslabikum, wanda kuka haifa ko kuma waɗanda kuka haifa suka haifa. Domin ɗanka wanda ka haifa in namiji ne, to duk wanda ya haifa shi ma ɗanka ne. Illa dai mace ce in ka haife ta to ita ka haifa, amma ba kai ka haifi 'ya'yanta ba. Banuna banu aba'ina wa banatuna banuhunna abna'ur rijalil aba'idi. 'Ya'yanmu 'ya'yan babanninmu ne, amma 'ya'yanmu mata su kuma 'ya'yansu 'ya'yan wasu ne can, ba 'ya'yanmu ba, saboda su gadon su da walicinsu yana can wani gidan, gidan mazajen 'ya'yan naku mata. To don haka alladhina min aslabikum, wa'inda kuka haife su na tsatsanku, to ba za ka taɓa auren matar ɗanka ba ko matar jikanka ko jikan jikanka, ba zai yiwu ba shar'an wa aqlan, bal ma wa urfan, ba zai yiwu ba. To amma suka ce to kuma idan 'yarka ce fa, sai ta je sai ta haifi ɗa, shi wannan ɗan ya kake da shi? Jikanka ne ko? To idan ya auri mata ya saki, za ka aure ta ba za ka aure ta ba, saboda ‘yarka ce ta haife shi. Wannan a gado ba su da tasiri, amma abin da ya shafi kuma aure suna tasiri. Wa halailu abna'ikum alladhina min aslabikum. Sannan sai wa an tajma'u bainal ukhtayn, ko ba a yadda kana auren mace ka auri yatta ko kanwarta ba in dai tana tare da kai, sai dai in ta mutu ko kun rabu. Illa ma qad salaf, sai dai in an taɓa yi a baya, to an shata layi daga yanzu. Inna Allaha kana ghafurar rahima. Wal muhsanatu minan nisa'i, sana an hana ka ka auri matar da a yanzu haka tana da miji. Duk matar da ba su rabu da mijinta ba, kuma ko da sun rabu sai ta gama idda, ko mijinta ya rasu kuma ta gama takaba. To amma in dai muhsana ce, mai aure ce, to ba za ka iya aurenta ba illa ma malakat aymanukum, sai dai idan yau aka kamo ta a matsayin fursunan yaƙi, to a lokacin nan aurenta ya ɓaci da wancan mijin. A yau ma aka baka ita za ka iya ɗaura aure da ita. Wannan kitaballahi alaikum, Ubangiji ya rubuta muku wannan tsari ne na Allah subhanahu wataala. To wa uhilla lakum ma wara'a zalikum, duk macen da ba a faɗa a nan ba to an halatta muku. To sai ya tabbata a cikin sunna sahiha, manzo Allah sama sai ya ƙara wa'anda su kuma haramun ne a aure su. Manzo Allah sama sai ya ce ba a haɗa tsakanin mace da ƴar uwan mahaifiyarta. Mace ba a haɗa ta da ƴar uwan mahaifiyarta, kuma ba a haɗa mace a wato khalatu hakina. Kaga can an ce hurimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum ko? To kaga ammat da khalat ka aure su, su haka haramun ne. To in ka aure mace, to ba za ka auro kanwan mahaifinta ko kanwan mahaifiyarta ko yar mahaifinta ko yar mahaifiyarta ba za ka aura ba. Sannan kuma duk wacce ta shayar da kai, to manzala sama ya ƙara mana cewa Kamar yadda mahaifiyarka ba za ka auri ƙanwata ko yatta ba ko wacce ta haifa, to ita ma wacce ta shayar da kai ba za ka auri ƙanwata ko yatta ko wacce ta haifa ba. Saboda ya harumu min ar-rada'ati ma ya harumu min an-nasab. Abin da yake haramta akan mutum na nasaba, to haramun ne har yanzu a abin da ya shafi shayarwa. To idan ka tattara al-muharramat fil kitabi was sunna, su ne ba su da yawa. Amma bayan nan duk wata mace a duniyan nan, idan dai ba ta cikin wa'yancan, to halal ne ka aure ta idan za ka ba ta sadaki. Shi yasa Allah ya ce an tabtagu, ku je ku nemi auren, amma bi amwalikum, ku sa kuɗi ku nema. Muhsinina, ku nemi auren don ku kare kanku daga fadawa zinace-zinace da matan. Ghaira musafihina, ba a yadda kuma mutum yayi zina ta barkatai ba, ya je wajen waccan, ya je wajen waccan. Wala muttakhidhi akhdan, kuma ba a yadda mutum ya riki daduro ya zaunar da ita ta zama tamkar matarsa ba, tana masa abin da matarsa take masa, ba a yadda da wannan ba. To a nan akwai suwar na auren da yake halal ne, to amma shari'a ta yadda da abin da al'ada ta yadda da shi, saboda al'adatu muhakkama, al'adatu muhakkama. Da yawa a babuka na addini shari'a tana karrama al'ada, tana kuma kimanta ta. Misali, idan uba ya je ya auro mata a gida, to in yana da ɗa, wannan matar da aka auro ai ta zama kishiyar mahaifiyar shi, ko sawa'un mahaifiyar tana da rai ko ba ta da rai. To ya halatta ya auro uwar wannan matar ta uban shi, sai ya zama uwa ita ba tana, misali dama ba ta da aure, mijin ya mutu, to ta aurarwa da uban yar, shi kuma ɗan ya ce to ni kuma taho, sai ya aure ta. Dan halacci ya halatta. Ba shine a cikin lughuz na maqama ba ma, wannan da yake cewa abin nan, kullu man yulghizul masaila inni kashifun sirraha alladhi tahwihi, inna dhal mayyita alladhi qaddama ash-shar'a akha irsihi ala ibni akhihi, rajulun zawwaja ibnahu an ridahu bihamatin lahu wala gharwa fihi, thumma mata ibnuhu wa qad aliqat minhu faja'at bibnin yasurru dhawihi. Wani ɗan rikici ne, ayyuhal alimul ladhi menene faqa zaka'an fama lahu min shabihi, aftina fi qadiyatin hara anha kullu qadin wa hara kullu faqihi. Ya kawo wata sarƙaƙiya cewa wani mutum ne ya mutu, gashi tambaya ce an kai ta duk wani zaure, duk wata kotu ta alƙali, duk malamai sun ce ba za su iya amsawa ba. Wato mutum ne ya mutu, da ya mutu yana da mata kuma yana da ƙani, ita ko mata ita ma tana da ƙani. Da aka tashi raba gado aka ba mata nata, aka ce ragowa kuma ƙanin matarta ya karɓe, shi kuma wannan ɗan uwansa aka ce ka je ka yi wa ɗan uwanka kuka, Allah ya ji kansa, Allah baka ladan kuka an ana bayar. To shine shi ko Abu Zaid da ya zo fasa bakin sai ya ce to shi wannan mijin wanda shari'a ta yadda ƙanin matarsa ya ci gado, ta ce ƙaninsa ba zai ci gado ba, ku tsaya ku ji, rajulun wani mutum ne, zawwajabnahu arridahu bihamatin lahu, shine ya yadda ɗansa ya je ya auri sirikarsa. An gane ko? Mutum ne sunansa Audu, ya je ya auro wata Zainabu. To Zainabu nan tana da uwa Hindu. To shi kuma Audu yana da ɗa Bakaru, sai ya ce kai Bakaru tai ka auro Hindu wacce sirikata ce, babar Zainabu ce matata. Shi kenan kaga ita Zainabu in ta tashi sai mu ga kishin da za ta yi da uwar shi wannan yaro kenan. In ta yi wani abu sai a ce to ke kakki wa uwarsa kishi, saboda yana auren shi, ɗanta yana auren uwarki, shi uba ne a wajenki ta wani ɓangaren, ke kuma uwa ce a wajenki ta wani ɓangaren. Sai shi wannan Bakaru sai ya mutu. To ko sai aka yi sa ita Hindu ta samu ciki. Ko da ta samu ciki bayan mutuwar shi Bakaru, sai Hindu ta haifi ɗa. To shi wannan ɗa ba ƙanin Zainabu ba ne? Waye uban shi? Bakaru ne, kuma ya mutu. Shi kuma Bakaru ɗa ne a wajen wannan Audu da yake auren Zainabu. To saboda haka ana nan sai shi wannan Audu ya mutu. To sai aka ce a duba a ga waye bari, sai aka ce yana da mata Zainabu, yana da ɗa, sai aka ce ɗansa ya mutu. Ɗansa yana da ɗa, eh ɗansa yana da ɗa, waye ɗan nan nasa? Shine wane da aka haifa. To shi wannan ɗan ai ƙanin matan ne. To ka gani Ibnul ibni, ɗan ɗa, aula bil irsi, ya fi cancanta da ya gado fiye da ɗan uwansa wancan na nesa. To amma duk da haka akwai abin da shari'a take hana shi, a shari'a ta yadda da shi, amma watakila manya idan suka zauna suka kallo gaba, suka kallo baya, suka kalli gefe, suka kalli tsakiya, sai su ba da shawara tun da shari'a da ta ce. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa laysa minna man lam yuwaqqir kabirana. Idan aka samu manya suka haɗu suka duba wata maslaha, suka ga cewa wannan abu ya kamata a canja shi a yi abu kaza, balle in akwai iyaye a ciki, to kai yaro ya yi fushi ya ce yayi mu shari'a bata hana ba. Bai akwai abubuwan da da yawa shari'a bata hana ba kuma ba ka yin su. Ka tashi mana ka tafi daga Sokoto ka je Kano a ƙasa, shari'a ta hana? Ai bata hana ba. In magana halacci ne, ai halal ne. To amma kai kanka saboda maslahar ka ba za ka je ba. To akwai abin da ba wai maslaha ce ta lafiyar da kake gani ba, maslaha ce ta kiyaye zurriya. Mai yiwa an ga cewa in ka auro ta din akwai wani abu da zai iya faruwa, ko ita a kanta, ko kuma a yanayin lafiyar ka, ko yanayin lafiyar 'ya'yan da za ka haifa, ko yanayin zumunci. Da akwai wanda zai tashi ya ce yana son 'yar abokin baban shi, baban zai ja shi a gefe ya ce a hir ɗinka kar ku je ku samu saɓani mu rasa yadda za mu ku ɓata mana zumunci, je ka nemi wata. Halal ne asalin auren, amma duba da wannan maslahar sai iyayen su iya hana. Amma su kuma iyaye su ji tsoron Allah, ba kowane abu ne zaka bi san ranka ka hana 'ya'yanka yin abin da shari'a bata hana ba. To dai iyaye suka ji tausayin ƙanana, su kuma ƙanana suka girmama iyaye suka ba su girman su, to sai kaga an zauna lafiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.